Masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da wani matashin ɗan siyasa wanda ya kawo mana ziyara a wannan gidan TV tamu ta Maibiredi TV. Mai girma Honorable, za mu so ka gabatar mana da cikakken sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Honorable Bashir Malami Jabaka, dan Madamin Jabaka, babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna na jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Mai girma Honorable, ga ka a cikin wannan kafa, ka kawo mana wannan ziyara. Za mu so mu san da mi kake da shiya.
To, alhamdulillahi, Mai Biredi, kamar yadda ka sani, a daidai wannan gaba, daidai wannan lokaci, Allah Ta'ala ya kawo mu a lokacin da aka buga kugen siyasa na kamfen, tun daga na ɗan takarar mai girma shugaban ƙasa da kuma zuwa ɗan takarar gwamna da sanatoci da kuma 'yan majalisar tarayya wanda za su wakilci al'umma a zauren majalisar tarayya da ke Abuja. Kamar da mun ka sani, shi sha'anin siyasa, duk lokacin da sha'anin siyasa ya taso, al'umma suna tsayawa su kwantar da hankalinsu su gano cewa menene ake nufi da ainihin siyasa. Abin da ake nufi da siyasa shine ci gaba, Mai Biredi. Idan mun ka duba a jihar Zamfara a halin yanzu, alhamdulillahi, wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, gwamnati ce da Allah ya kawo ta sanadiyar wani abu da ya faru da kuma addu'o'in al'umma da suke ci gaba da yi, wanda alhamdulillahi, yadda za mu iya bayyana ta a halin yanzu, za mu ce gaskiya alhamdulillah an samu nasarori daban-daban, kuma al'umma suna ganin nasarorin da an ka samu a ƙasa. Idan mun ka duba ko sha'anin lafiya ɗin nan, asibitota da aka yi 147 a kowace mazaɓa, kaga wannan shi ma ci gaba ne. Idan muka duba sha'anuna daban-daban na ɓangarora daban-daban, wannan gwamnati alhamdulillah ta yi iya ƙoƙarinta domin ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun ci gaba. Daman shine ake nufi da roman mulkin dimokuraɗiyya. Idan muka koma a siyasance, Mai Biredi, muna iya ganin irin yadda wannan bawan Allah mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya hito da tsari na sulhu akan sha'anin siyasar da za ta faruwa ko da take faruwa daga yanzu har zuwa 2023, wanda wannan tsari na sulhu, alhamdulillah, al'umma suna ci gaba daga nan alfanun shi. Domin idan mun ka duba, kai in za a ce ma dan ɓangaren mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da na mai girma gwamna za su haɗe, za ka yi mamaki. To amma da yake shi Allah ya ga abun da a cikin zuciyar mai daraja gwamna, ya san cewa abun da yake nufi a kowane lokaci, a zo a yi siyasa ba da gaba ba, a zo a yi siyasa ta kwanciya hankali da lumana. Wanda in ka duba mai girma Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara, mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa, mai girma Aminu Sanin Jaji, mai girma Honorable Dr. wannan Mahmud Aliyu Shinkafi da kuma sauran 'yan siyasa waɗanda yau sun koma gida guda, Mai Biredi, kuma sun haɗu domin ganin cewa an samu ci gaba. Wannan 'yan siyasa sun haɗu ne domin rage wani matsala ta ta'addancin siyasa. Wannan babu shakka abun ayaba ne. Kuma idan suka yadda suka zauna aka haɗe, aka ci gaba da zama, aka ci gaba da gudanar da al'amuran siyasan nan aka samu nasara, insha Allahu ina tabbata ma cewa, ina kuma ƙara tabbata ma al'ummar jihar Zamfara cewa wannan al'ummar jihar Zamfara za su ga bambanci, za su ga ci gaba mai ma'ana, domin waɗannan mutane giwaye duka sun haɗe wuri guda. Wannan dama alhamdulillah shi muke buƙata kuma shi muke fata a kowane lokaci. A ɗaya ɓangaren, kamar yadda muka sani, mai girma ɗan takarar ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ko wanda zai wakilci Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Honorable Aminu Sanin Jaji, garkuwar matasan Arewa, yana iya ƙoƙarin shi ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa, Dr. Bola Asiwaju Ahmad Tinubu, yana ci gaba da samun nasara.
Domin duka ba da daɗewa ba, Mai Biredi, sati ƙasa ga sati ɗaya muka dawo daga birnin Lagos, wanda wannan tafiya ta bani mamaki ƙwarai da gaske. Idan ka duba taron da shi mai girma Aminu Sanin Jaji ya yi, kai za ka ce kamar jihar Zamfara ya yi wannan taro. Kuma al'umma ne yake ci gaba da zagaye jihohin kudu. Al'ummarmu ne 'yan arewa mazauna wa'annan jihohin yake ci gaba da ganawa da su, yana kuma faɗa masu da nuna masu muhimmancin zaɓen mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda ƙarƙashin ƙungiyar Baba for All, wanda duk Najeriya babu wanda bai san ayyuka da kuma yaga irin ayyukan da shi mai girma Aminu Sani Jaji yake yi ba akan wannan ƙungiya. Kuma alhamdulillahi, Mai Biredi, idan da za ka ga wannan taro da shi mai girma Aminu Sani Jaji ya yi a babban birnin Lagos, kai za ka yi mamaki, za ka ce ko jihar Zamfara yake. Ya tara al'umma 'yan arewa mazauna Lagos waɗanda suka fito kuma daga jihohin Ogun, Oyo, Ekiti, jihohin Yarabawa, waɗanda tsakani da Allah kai ka ce wannan bawan Allah ko shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa. To yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, yana ƙoƙari zagayen ƙasar nan domin neman mu mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙuri'a, a Bola Ahmad Tinubu, wanda tsakanin da Allah wannan kowa ya ga abun da an ka yi, kuma kowa ya ga irin ƙoƙarin da mai girma Aminu Sani Jaji yake. A wannan ƙungiya tamu da nake magana da yawunta, wato Jaji Solidarity Movement in Support of Belmat and Tinubu 2023, muna ba da tabbacin cewa da yadda Ubangiji Allah, da yadda Allah, nasarar da muke nema da kuma muke fata za a samu, in Allah ya soya da za a same ta a 2023, wanda mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai yi nasara. A nan jihar Zamfara, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, zai yi nasara da dukkanin 'yan takarar jam'iyyar APC, Mai Biredi. Kuma muna alfahari da wannan jam'iyya, domin jam'iyya ce ta mutanen kirki, jam'iyya ce da ta tara manya-manyan mutane, jam'iyya ce da take tattare da al'umma masu daraja, masu mutunci, masu kima a idanun jama'a, Mai Biredi. Kuma da izinin Ubangiji, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a birnin ƙasa Hausa, al'umma kowa yana ganin irin ƙoƙarin da yake yi a wannan jiha tamu ta Zamfara. In mun ka kamar yadda na yi magana akan issue ɗin ɓangaren lafiya, haka ma ɓangaren ilimi, ɓangaren ayyuka da ake yi, ga hilin jirgi na 'yan Allah ya so da ba da daɗewa ba za a kammala shi, wanda yana ɗaya daga cikin ayyukan da ake yi ma al'ummar jihar Zamfara, wanda don al'umma aka yi su, kuma da yadda Ubangiji za a kammala shi ba da daɗewa ba. Akwai masallatai Juma'a daban-daban da aka yi. Na san akwai masallatai Juma'a a ƙananan hukumomi da kuma garuruwa daban-daban wayanda aka yi, kuma alhamdulillah al'umma suna nan suna amfani da su. Akwai motocin jami'an tsaro wayanda mai girma gwamna ya saye ya ba da domin dai a ga cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu sa'ida, sun samu mafita. Kuma alhamdulillahi, abin da muke kira ga al'umma, musamman malamai da limamai na masallatai Juma'a, a ci gaba da addu'o'i na musamman. Addu'a tana da muhimmanci domin ita ce ke iya kawo dukkan maslahar da ake nema. Matsayinmu na al'umma musulmi, ya kamata duk wani abu da ya zo mu mai da hankali kuma mu mai da shi wurin Ubangiji, mu ci gaba da addu'o'i na musamman domin ɗorewar zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Yanzu kaman 'yan siyasa da muke da su a wannan jiha tamu ta Zamfara, wayanda suke ba da tallafi kowane lokaci, suna taimakawa domin ganin cewa manufar mai daraja gwamna ta cimma gaci, wanda in ka dubi Honorable Commissioner na ma'aikatar ilimi mai zurfi, mai girma Alhaji Yahaya Chado Gora na Mayi, dattijo, tsohon dan siyasa gogagge, wanda kusan kowane lokaci hidimar al'umma ita ce gaban shi. Idan ka zo gidan shi zaka isko kusan kullum al'umma ne suke shiga suna fita, kuma waɗannan al'umma da suke tahowa, wasu suna zuwa ganin shi ne, wasu suna zuwa domin hulɗa ta siyasa. So mai girma Honorable Yahaya Chado Gora na Mayi Wamban Maradun, dattijo gogaggen ɗan siyasa ne wanda yake ba da tallafi da kuma taimaka ma mai daraja gwamna da siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara domin ganin cewa an samu nasara. Saboda haka Muna kira ga al'umma da dukkan wanda an ka ba wani mukami na siyasa, ko SSA kake ko SA ko kwamishina, dukkan mukamin da an ka baka, muna kira gare ka, mai daraja gwamna ya baka wannan mukami domin ka taimake shi, ka taimaki tafiyan nan, ka taimaki al'ummar jihar Zamfara. So a yi koyi da mai daraja mai girma kwamishina a ilimi mai zurfi, ma'aikata ilimi mai zurfi, Honorable Yahaya Chado Gora na Maye Wamban Maradun. Muna kuma kira ga shugabanni da ai siyasan nan ba da gaba ba, mai biredi. In aka tashi, gashi yaƙin neman zaɓe ya taso, a ci gaba da yaƙin neman zaɓe kamar yadda doka ta tanada. Kuma muna fatan insha Allahu jam'iyyar APC za ta yi nasara, tun daga ɗan takarar shugaban ƙasa har zuwa na gwamna, sanatoci da kuma 'yan majalisar dokoki da na tarayya. Daga ƙarshe muna godiya ga mai girma Honorable Aminu Sanin Jaji, garkuwan matasan Arewa, bisa ga ƙoƙari da kuma wato goyon baya da yake ba wannan ƙungiya tashi 100%, wanda alhamdulillahi muna godiya, Allah saka mashi da alheri. Kuma muna godiya ga wannan gidan talabijin mai albarka, mai farin jini a wannan lokaci, wanda yake haskaka al'amuran ci gaba na rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Muna godiya kuma muna kira ga al'umma da a taho ga Mai Biredi TV, domin wannan gidan TV, tsakani da Allah, a yau maganan nan da nake, yana cikin gidajen talabijin na ƙasar nan da suke yada manufofin al'umma, kuma don al'umma yake. Muna godiya, Allah saka muku da alheri. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.